ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadarana maulanmu Sheikh Ado Musa radiyallahu ta'ala anhu, ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sheikh Muhammad Nuruddin da kuma sauran yayinmu baki ɗaya, musamman Chief Imam Sheikh Faiz wanda ke tare da mu a wannan lokaci, ga kuma babban malami wanda uba ne gare mu kuma wane a Sheikh Dr. Sheikh Muhammad Al-Kabir Ibn Sheikh Muhammad Al-Arabi, ga nan kuma dakta da yanzu ya sauka, Khalifa Sheikh Muhammad Al-Kabir ɗan maulanmu Sheikh Ali Fafi, da kuma babban malami Sheikh Hamza wanda ya tattaki tun daga nisan waje daga Zol ya zo ga shi a wannan dare muna tare ana faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da babban bako na wannan fili wanda yanzu ya shayar da mu ya tattaki tun daga Kano, Shehu Malam Ibrahim Mai Ashifa, ga kuma sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya zo daga Maiduguri, da sauran wato wakilai da suka zo daga gidan maulanmu Sheikh Ibrahim Musaddiq Jos, da manya-manyan malamai, musamman shi Imam Musa Alhadi, da kuma wanda ya haɗa wannan taro tare da dukkanin haɗin gwiwa na 'ya'ya da almajirai da masoya na wannan zawiya mai albarka, shine Sayyid Muhammad Al-Fatih, da kuma wato ina dai ganin fuskoki daban-daban, duka ina ba mu kowa haƙuri a gurguje kasancewar lokacin ɗan takaitacce ne. Kamar yadda aka sani, yara da manya, maza da mata, duka muna tare a wannan waje da iyayenmu duka domin farin ciki da samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alal haƙiƙa, duk abin da ya kamata a ce an faɗa a wannan rana na yabo da kirari ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an faɗa. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin mu'jizarsa wanda yake ɓoyayye, al-Imam al-Busiri lokacin da ya gama yabon da yake ganin yayi wa Annabi, yayi wa Annabi Hamziya, kafin Hamziya yayi wa manzon Allah Alburda, kafin Alburda ya zo ya rera baitoti sun fi baitoti 4,000 wa manzon Allah. A lokacin da ya yi littafin da duk duniya in an ɗaga littafin akan karaya, shine littafin Hamziya. Da yawa ana ganin Hamziya kamar an raina ta, amma za ka iya samun mutum ya fahimci mukama amma bai fahimci abin da ke cikin Hamziya na Imam Busiri ba. Za ka iya ganin malami ya haddace Hamziya amma bai haddace ma'ananta da fassaranta yadda take ba. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Alhafiz Makki, ya rubuta littafi don sharhin littafin Hamziya, domin ita Hamziya zai wahala ka samu littafi wajizi ɗan takaitacce da ya tattaro ilimin balaga na kowane fanni irin littafin Hamziya. Amma sai da ya gama, malamai sun jinjina, sun razana, ana cewa ya ƙare a fannin ilimi, amma sai faɗi wata kalma wanda ta gajiyar da duniya har yau. Yana ce: "Inna min mu'jizatikal atsa an wasfika iz la yaqudduhu al-ihsa'u." Yace: "Ya Rasulullahi, daga cikin wani mu'jizan ka ɓoyayye da na gane a irin yaban da nake maka shine duk wanda ya niyan yaban Annabi ko niyan faɗin manzon Allah, shi da kansa zai gane ya gajiya, domin abin da yake ransa bai isa ya fitar da shi haƙiƙanin yadda yake so ya faɗa ba. Kuma da za a bar shi ya faɗa abin da ke ransa, ba zai ji abin ya yi daidai da mukamin Annabi Muhammad ba." Shi yasa baitin da ya buɗe da shi: "Kaifa tarqa ruqiyakal anbiya'u ya sama'an ma tawalta sama'u." Ta.
Ta yaya wani annabi dan yana da girma ko yana da muƙami zai iya yin wato ƙasaita irin ƙasaitan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Wannan a wajen malaman balaga istifhami ne inkari, ma'ana babu wani annabi da ya isa ya yi koyi da manzon Allah wajen cika ko muƙami ko isa ko ƙasaita. To kamar yadda na faɗa, idan ban da wannan mu ce wani abu a wannan waje zai zamto abu ne wanda wato kamar wato tahsilul hasil ne, zai zama kamar maimaici ne. Amma duba da wannan maulidi mafarki ne namu, tsohon mafarki, kuma cika izini ne wanda aka yi shi tun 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 fil azal. Idan ban manta ba, kamar yadda kullum ana faɗi, Maulan Mushak Ado Musa radiyallahu ta'ala anhu, shi Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin bayan Allah da ya musu hususiyya na koyi da ɗabi'un Annabi Muhammadu. Wannan yasa zai wahala ka samu mutum ɗaya ya ce maka ya ɗauke dukkanin ɗabi'unsa, zai yi wuya. Wannan mutumin ko da ɗa ne, ko almajiri ne, ko masoyi ne, ko muridi ne, ko da ina yake. Musamman mun ji irin maganganun da Musa Shehi, Sheikh Musa Shehi Khalifa, Allah ya ƙara masa rahma, ya faffaɗa, wanda mun san waye shi, amma mun ji irin kalmomi da ya faɗi. To wannan dalili ya sa dole ne za a yi ta musabaka da tsere wajen ƙoƙarin duk wani irin hidima da ake yi domin a yi wa manzan Allah, ko domin kafa irin zawiya, ko domin ta zawiya. To kowa da irin ƙoƙarin da zai yi. Wani zai tashi yayi ne ta hanyar abin da ya shafi siyasa, wanda shi ma nema ne. Wani zai tashi ta hanyar abin da ya shafi kasuwanci, shi ma abin nema ne. Domin Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, yana daga cikin wasiyarsa na ƙarshe da yayi, wanda ya yi mata a cikin garin Kano, wanda ya rubuta cewa a wato tawsi'atul ilmi wa irfani li shuyukh wa shubban, wato yanda za a bunƙasa ilimi, a bunƙasa sanin Allah, wasiya ga tsofi da kuma matasa. Yace zamani zai zo da lokacin da wai idan kana jin kai ka karanci addini, amma saƙon annabi ba zai isa a harshen ka yadda zai isa a bakin makaniki ba. Ko mu zo irin wannan zamani, zamani ne wanda kowa yana da fahimtarsa, kowa yana da ra'ayinsa, kowa yana da addininsa. Idan ka ga mutum ya bi Allah ya ga dama ne. Yau in mutum ya ga dama ya daga takalmi a fadan Bauchi ya ce wa takalmi zai bauta, sai su yi gungu ba su zuciya su gaida Sarkin Bauchi, wanda shi sarkin yaƙin daular Usmaniyya, amma zai tsaya haka zai karɓi masu bautan takalmi su zo ya mutunta su, in ma sun kai kiman su zauna kujera su zauna shi su hotuna ma su bashi award, sannan kuma su ce su tafi. Sai da zamani ya canza. To hakika daga cikin abin da yake tabbaci na mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yanda mutum ya faɗi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to daga lokacin kuma zai ga hadaran tana buƙatar ya ƙara faɗin wani abu. Mu duba Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, da an ce annabi za a ce Shehu Ibrahim. A lokacin da Shehu Ibrahim yake faɗin wani magana a cikin manzon Allah, sai ka ji kanka ya ɗaure. Yaya za a iya faɗi wannan maganin wa manzon Allah? Wanda za ka je shi da kansa in yayi kirari yayi kirari, shi ma ya kaga ya ɗau ɗiro ce. Yana ce jamalu rasulillahi hayyara fikriya tadawwartu fi halatayhi fa halani jamalu rasulillahi. Yace na yi ta wato neman annabi in haska ma'aiki ta yadda zan gane shi cikin halinsa na zahiri ko ta halinsa na baɗini. Yace amma ba wai wani abu ba, jamalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yadda ki zuciya na sai ga na ɗibo ce. Wanda yasa da ya gama yaban da ya dinga yi, yayi wato diwani kusan diwani 14, amma sai da Shehu ƙarshe ya kare yana faɗin cewa falaisa ushairul ushri ma fi sahaifi. Idan ka ɗauko dukkanin abin da ke cikin takardu da aka yi bi Annabi Muhammadu, to ba a ɗauki kaman ushiran ushirin ushira ba. Idan da aka sa so 100, duk abin da ke cikin takarda bai faɗi ɗaya a cikin kaso 100 na yaban da ya kamata a yi wa Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ke karanta baitin nan wanda ana jingina shi ga magabata: ya Mustafa min qabli nash'ati adami Wal kawn lam tuftah lahu al-aghlaq ayru makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al-khallaq. Ya kai wannan zababbe annabi Muhammadu, min qabli nash'ati adami, tun kafin Allah ya samar da Annabi Adamu, manzon Allah yake zababbe. Wal kaunu lam tuftah lahu al-aghlaq, lokacin halitta gabaki ɗaya ba a buɗe ki ɗin da za a samar da halitta ba. Yace a yaru makhluqun sana'aka, yanzu wani wanda halittarsa Allah ya yi zai ce zai ƙare yabo ko ya nufi yabo ko girmamawa ga annabi Muhammadu, bayan shi Allah da ya tashi yaban annabi kulle yaban yayi, da ya tashi yaban manzo Allah sallama, Allah ya kulle yaban ne ba buɗe ce ba. Shi yasa har yanzu ana ta bincike wajen a gane manzon Allah, a gane ɗabi'un annabi, amma ba zai gano ba, ba zai faru ba, ba zai sanu ba. Idan muka duba da hadisin nan wanda sahabin annabi Muhammad Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya rawaita hadisin tun lokacin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ahmad ya rawaita wannan hadisin cewa mala'ika Jibrilu alaihi salam sun zo su, amma kafin su zo ya ce bari in gaya muku ya aka yi Allah ya zaɓi manzon Allah, yaya Allah ya so annabi, wani hanya aka bi. Ya ce hanya na farko shine inna Allah ta'ala nazara fi qulubi jami'i ibadihi فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم أذكاها وأصفاها وأندرها وأنورها. Allah ya duba zuciyar dukkanin bayi, kowane annabi sai da Allah ya haska zuciyarsa, da dukkanin ɗan adam in mun kai biliyan ne nawa ne, sai da Allah ya haska zuciyar kowa don ya ga wani zuciya ce take mafi tsarki. Sai ya ga cewa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi zuciyar duk halitta. Idan aka ɗauko annabi shi kaɗai, kyan zuciyan annabi sai ya yarwaci duk duniya. Idan da a tara masu kyan zuciya, to a yi ta tseba daga cikin kyan ana wanke zuciya, sai hasken zuciyan annabi sai ya wanke duk zuciyoyin mu, kuma zuciyarsu tana ƙara haske. Babu wani dauɗan da zai iya dauɗantar da hadarin annabi Muhammad. Ya ce to wannan dalilin shine Allah ya ce istafaituka wa ikhtartuka, daga yau to na zaɓe ka, na kuma canza ka daga cikin wannan jerin, kai ba irin su ba ne. Sai Allah ya ce wa khassastuka bi risalati, na keɓance ka, kai ne zan baka saƙona. Duk wanda ya zo da wani saƙo, to saƙon ka ya riko annabi Muhammad. To bayan Allah ya gaya ma annabi wannan, sai Allah ya ce to ai manzon Allah ba zai zo da saƙo ba ba tare da mataimaka ba. Summa nazara ila qulubi jami'i ibadihi. Allah ya sake duban zuciyan kowa na bayansa kakaf, sai Allah ya duba cewa zuciya mafi tsarki shine zuciyan da suka rayu da Annabi Muhammad, su ne sahabban Annabi Muhammad. Shi yasa tuntuni Allah yake babu labarin su, zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injili kadhar'in akhraja shat'ahu fa'adharahu fastaghlaza fastawa ala suqi. Allah ya babu labarin tun a Taura, yana ishara da wannan kyan zuciyar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne sai Allah ya ce faja'alahum wuzara. Allah sai ya ce to sahabbai ku zanto ku ne waziran annabi. Idan an ce waziri shine wanda ba yanda za a yi mulki sai da waziri, domin kai ba Allah ba ne, Allah ne kadai bai buƙatar mai shawari, bai buƙatar mai wakiltarsa, bai buƙatar wanda zai tsaya a maimakonsa. Amma kai kuma a matsayinka na dan adam kana buƙatar waziri. To manzo Allah yana cewa ni Allah ya bani waziri guda biyu. Waziri na akwai su a sararin samaniya, akwai su waziri na a sararin kasai. Waziri biyu wanda suke sararin kasai shine Abubakar da Umar. Waziri biyu da suke sararin samai su ne mala'ika Jibrilu da mala'ika Israfil. Wayannan su ne wazirai guda biyu, biyu sama biyu kasa, wanda Allah ya kewaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da su. To daga nan ne manzo Allah ya ce ma ra'ahu al-muslimuna hasan fa huwa inda Allah hasan, wa ma ra'ahu al-muslimuna sayyi'an fa huwa inda Allah sayyi'. Duk abin da mu'minai suka duba su ga wannan abin mai kyau ne, to ko da wannan abin mai muni ne, Allah zai kyautata wannan abin domin mu'minai sun kyautata shi, Allah sai ya kyautata shi domin kyan zuciyar mu'minai. Shi yasa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kalle ka, ko da kai mai muni ne, to sai Allah ya karɓe ka dan kyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan idan mun duba hadisin al-Imam Ahmad, Allah ya kara masa yarda, ya fitar da hadisin sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, Na wani basamari da ya zo wajen manzo Allah. Samari ne ya taso ya zo wajen Annabi Muhammad. Da ya zo sai tsuguna gaban manzo Allah, sai kalli Annabi. Ya ce, ya Rasulullahi, izan li fi zina. Ya ce, Annabi, na zo ne kamar izini in je in yi zina. Ku ga irin ƙarfin zuciya wannan saurayi a gaban sahabbai. Sahabbai sun fi mutum 10,000, amma ya tashi ya faɗa da ƙarfi a gaban Annabi, ya Rasulullahi, na zo ne, abu ɗaya nake nema, kai mun izini na je na aikata zina. Sahabbai wasu suka fara kyaransa, wasu kamar da su dake shi. Manzo Allah ya ce, kufu kufu, ku kame, ku bari. Duka suka bari. Manzo Allah ya ce masa, kace ni? Ya ce, ni a halatta mun zan je ne. Annabi ya ce, to in tambaye ka mana, atarda an yuzna bi ummi ko an yazni nasu bi ummi aw wala za ka yarda na yi izini wa wasu su je su yi zina da mahaifiyarka? Ya shiru, ya ce Annabi, a'a, ba zan so a yi haka ba. Manzo Allah ya ce, to za ka yarda na yi wasu izini su je su yi zina da ƴarka? Ya ce, a'a, ba zan yarda da wannan. Za ka yarda na yi izini a yi da yafen danka, kanwan mahaifinka ko kanwan mahaifiyarka? Annabi ya kawo masa wannan. Ya ce, a ya Rasulullahi, ba zan iya ba. Take sai aga ya sun da kai. Manzo Allah sai ce, to wa haka zan nasu la yardawna an yuzna bi abaihim wala bi abna'ihim wala bi khalatihim wala bi ammatihim. Yanda ba za ka yadda in ba mu wani izini ya je zina da yarka ko matanka ko wani naka ba, to haka su ma wanda za ka zina da ita, in ma uwar wani, in ma yar wani, in ma babban wani, in ma yafaduwar wani. Saka su ma mutane ba za su yadda ba. Sai aka ga mutumin na ya so yadda kai, sai hawaye. Ya ce, ya Rasulullahi, wallahi inni tubtu min zina, daga yau Annabi ba zan sake zina ba. Manzo Allah sai kalle shi, sai murmushi. Annabi sai ce, daga kanka. Yana ɗan kai, manzo Allah sai saka hannu a kirjinsa. Annabi sai ce, Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa naqqihi min ar-rijs. Manzo Allah ya ce, ya Allah, ka tsarkake zuciyarsa, abin da ya na baya ka yafe masa, daga yanzu kuma ya zamto rayuwarsa ya zama rayuwa mai kyau. Wannan mutum ya ce, wallahi na ce wa ma'aiki na tuba ne, amma zuciya na bata yadda ba, amma manzon Allah bai daga hannu a ƙirji da bai da na ji sanyin da ya goge dukkanin dattin da ke cikin zuciya na na yin sabon Allah. Tun daga wannan ranar, rashin kunya da ya kai da ya iya gaya wa Annabi, ba wai ya faɗa a wa manzon Allah, amma tun daga wannan ranar bai sake kallon wata mace wanda ba muharramansa ba su biyu. Sai da Allah ya wanke zuciyarsa, sai da manzo Allah duk abin da ya kalla, to wannan abin hadaran Allah na ta ɗauke shi. Haka wannan ya faru da mace wanda ita ma ta samu manzon Allah a cikin mutane, ma'aiki na cin kilishi. Domin a cikin al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tawadu, yakan zauna ya ci abinci a cikin mutane. Wannan tawadu ne, zai saka abinci a cikin mutane, a sa hannu a ci, zai ci abinci kuma zai zauna da mutane kamar ba kowa ba, haka zai zauna da mutane. Kawai sai dai nutsuwarsa yake bambance shi, kyansa yake bambance shi, ɗabi'arsa yake bambance shi. Sannan kuma ko da ya zauna shi, Allah yana sa fi kowa. Idan Annabi ya zauna, to dukka zaman zaka hango shi. Amma kuma saboda tawadun Annabi, shi fa in ya zauna shi yake jin kunyan ku. A yanda aka saba shugaba sai dai ta kallon kanku, ya kalli wanda ya kalli wannan, duk wanda ya kalla ya sunkuyar da kai. Shi kuma Annabi shi ne yake sunkuyar da kai domin jin kunyan ku. Sai ya zama sahabbai kullum su ma kansu na ƙasa. Idan ka je fadan manzon Allah, Usama ibn Shariki ya ce tsaban nutsuwa zaka da cewa gumaka ne a wajen. Manzon Allah baya kallon mutane kuma su ma ba sa kallon sa. Shi yasa aka sami irin su Amr ibn al-As, sun zo za su bar duniya, ya rayu da Annabi, ya ci abinci da Annabi, har ya ma zamo gwamnan manzon Allah. Amma ya zo zai bar duniya yana gado, ƴaƴansa suka taru suna kuka suna cewa abu ɗaya muke so baba, ka ba mu sufan manzon Allah, domin mu ba mu gan shi ba kai ka gan shi, ba mu ji shi ba kai ka ji shi, ka ci abinci da shi, ka rayu da shi, ka bi shi yaƙi, har ya yarda da kai ya wakilta ka gwamnansa. To muna son ka sifanta mana shi don mu ɗauki sifan daga bakinka. Ya ce, wallahi ma kana ahadu ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wala ajalla fi aini minhu, wa inni law su'iltu an asifahu ma aqattu لأني لم أكن أملأ عيني منه إليه إجلالا له صلى الله عليه وسلم.
Ya ce tun da nake wannan tambayar da kuka mun tabbas haka ne, ban taɓa son wani fiye da manzon Allah ba, ban taɓa ganin girman wani kamar annabi ba. Na zauna da shi, na rayu da shi, na ci abinci da shi, har ya yarda da ni, ya wakilta ni. Ya ce amma da za ku tambaye ni ya sifan annabi yake, wallahi ba zan iya ba, domin ni ban taɓa kallon manzon Allah cul da cul na mai kufi in kira mai ido ba, saboda sahabbai ba sa iya kallon annabi kuru-kuru. To amma manzon Allah sallallahu yana cikin jama'a yakan saka kilishi yana ci, ya saka abinci kowa ya zo ya sa hannu. Wannan ɗabi'an manzon Allah ne. To ita wannan a duk garin Madina an san ta mara kunya ne, ba ta jin nauyin kowa, in maza sun fi dubu za ta keta su. Har ya kai gida ta wuce sai ta samu manzon Allah yana zauna irin wannan zaman. Kawai sai ta wata tsaya a gaban ma'aiki, ta kalli manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, ina so a san min kilishi. Ka auna wannan abin, ba wai ka auna ka kai ga shehi ba, a'a, yanzu ka auna a zaman nan a ce wata mace ta taso ta zo gaban khalifa ko kuma ta zo gaban Sheikh Kabir ta tsaya ta ce ta zo ne abin da ke ce san mata, kowa kusan zai kalle ta. Amma ba a'a, ba gaban wani, a gaban manzon Allah. To ta tsaya ta ce ya Rasulullahi, na zo ne a san min kilishi. Manzon Allah shi kuma dama bai taɓa ce a'a ba, ko ni kace annabi baka wallahi sai ya baka. Manzon Allah sai ya ɗibi kilishin sai ya miƙa mata, sai ta ce a'a, ni ba wannan zaka bani ba, na bakin ka wanda kake tauna shi zaka bani. Manzon Allah yana cin kilishi, wai ta ce ita na bakin annabi take so. Wannan ne kawai rashin kunyan da ya rana. Ma'aiki ce na baki na, ta ce na bakin ka. Annabi sai ciro ya tattauna da yawunsa, manzo Allah miƙa mata. Ita ko nan ta tabbatar haka ne a gaban ma'aiki, tana karɓa kawai ta kai bakin ta ita ma. Tun da ta tauna na farko bata sake buɗe ido ba. Da ta juya tana tafiya a garin Madina tun daga wannan ranar, idan ana so a buga misali da mace mai kunya ita ake kamo sunanta, domin yawun bakinta ya sarƙafu da yawun bakin manzon Allah. Duk irin dattin mutum in ya zo wajen manzon Allah, wannan dattin akan wanke shi, ba zai iya cuɗanyar da hadaran annabi ba. Wannan yana cikin abin da ya sa malamai da suka Allah ya yarda da su suke kyakkyawan zato wa dukkanin sahabban annabi Muhammad, domin shi annabi rahmaniya ne, rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u, rahmaniya ne. Me yasa muke yin tunkawan cewa muna fatan Allah ya kai mu aljanna? Muna dawo muna son annabi. Kana cewa kai so ɗaya ka ga annabi ka mutu, shi ya ga annabi so ɗaya ne. To kana tunanin cewa yana da wata irin laifin da manzon Allah zai za a ce ya gagari hadarin manzon Allah wanke wannan laifin. Sahabi ne fa ya zo wajen manzon Allah da rana kata a lokacin watan Ramadan, yana halaktu ya Rasulallah, halaktu ya Rasulallah, annabi na halaka, na halaka, na halaka. Manzon Allah ya ce me ya faru? Kai dakata, me ya faru? Ya ce manzon Allah, a ranan nan na zanke wa matata, ga watan Ramadan ga azumi, amma ya ji ya kusanci iyalinsa. Manzon Allah ya shiru sai kalle shi, ya ce kayi abin da ka faɗa? Ya ce na yi. Manzon Allah ya ce to shikenan, tun da kayi haka ka nemi bawa ka yanta bawa, sai Allah ya fi maka. Ya ce Rasulullahi, yanta bawa, ni talaka ne ba, busasshen talaka ne ni, ai ni ban ma ga bawa ba. Manzo Allah ya ce to shikenan, ka nemi abinci ka ciyar da 60 mudu 60 na miskini. Ya ce mudu 60, ashe akwai masu mudu 60? Ni wallahi ban da mudu 60. Manzo Allah ya yi murmushi. Annabi ya ce masa to shikenan, tun da ba za ka iya ba, ka yi azumi na kwana 60.